Akwai wata yarinya ta rubuta a social media, iyayenmu da ke cewa ba mu isa aure ba, za a yi mana ba sai mun gama digiri, da za su ga chatting ɗin mu ɗaya da sai sun kasa bacci. Ita ce rubuta haka, ta rubuta haka a Twitter ne. Ta ce za su ga chatting ɗin mu ɗaya, su anshi wayan mu ɗaya, su ga wani chatting, da ba za su iya bacci ba wannan dare, da za su tabbata cewa mun isa aure. Zaka iyaye su ji tsoron Allah. Allah ya sa iyaye su kasance madubi, su diba, su dibi mutuncin mutum, su dibi waye, amma ba wanda suke so ba. Ba wai sai wanda ba inda Allah ya ce wanda iyaye ke so ake aure, wanda yarinya ke so ake auren mata, wanda shi yaro yake so ake auren mai. Zaka iyaye ku ji tsoron Allah. Ina baki shawarar ki dage ki ce baki, kar ki yadda ki aure shi baki so. Duk yadda iyayenki suka matsa miki, ba addini ba ne. Ki dage ki ce baki, amma kar ki gudu, kar ki bar gida, ki bi iyayenkin da lallashin su, ki je yan uwanki ne suka haɗe miki kai, ki bi su guda guda, ki raba kansu, kowane ki gaya mai kai rabe. An taqumu lillahi masna wa furada thumma tatafakkaru, thumma tatafakkaru ma bi sahibikum min jannatin. Ki ce musu wallahi ba mahaukaci nake ba, ki same su guda guda, biyu biyu, ki tsare su, ki lura da su cewa wannan ba daidai ba ne, wannan wallahi kaza, wallahi ka aurar da shi zai iya kaza, zai iya kaza. Duk ba su yi ba, ki koma ga mai unguwa, ki koma ga liman, ki koma kaza. Duk ba su yi ba, ki zo ki min magana, wallahi zan je yi musu magana. Allah ya sa mu gane, Allah ya sa ki fita cikin wannan tarkon, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah ya.